Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali, da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Tsamta miƙe gudu-gudu sauri-sauri ta yi gaba ta bar falon don ba ta buƙatar ganinsa ko daga nesa. Tana shiga falonta ta mai da ƙofa ta samu kulli ta rufe ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta. Daren ranar yau ya kasance wa Isa mafi muni a rayuwarta, don ko ba ita ta samu ta rintsa ba sai gab da sallar asuba ana kiran sallah, nan da nan ta tashi ta nufi ban ɗaki don ɗauro alwala, sana ta yi sallah ta kwanta ta ci gaba da baccinta abinta. Misalin ƙarfe 9 na safe ta tashi ta yi wanka don shirin makaranta, a inda ta watsa ruwa ta gama kimtsawa ta fita abinta don ba ta buƙatar ma'alin ya kai ta makarantar saboda ƙunci da baƙin cikin ɓata mata rai da yake a ko da yaushe. Wata ta fita ta tare tasi ta yi tafiyar ta abinta, a lokacin zuciyarta cike take da haushin Aliyu, don kuwa zuciyarta ta shiga yanayin tunane-tunane na ɓacin ran da take shiga a ko da yaushe. Don har yanzu idan ta tuna da abin da ya mata sai ƙwalla ya cika mata ido. Da haka ko a makaranta yau babu wanda ta yi wa magana, haka suka ƙaraci lecture ɗinsu suka fito. Ƙarfe 4 na yamma Isan ta fito daga lecture ɗinta tana kallon motar Aliyu, don haka sai ta silale ta bi ta baya ta fice bakin titi don neman abin hawa. Sai da ta tsaya a bakin titi ya fi awa guda tana jiran abin hawa, amma bata samu ba. Don har ta fara tunanin ko Ali ne ya zo ya same ta, idan sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta hau motar shi ba. Hakan ya sa Isan ta yanke hukuncin 'yar tafiya a ƙasa har Allah ya kawo mata abin hawa. Bata ƙara tsayawa yin wani shawara da zuciyarta ba, ta soma tafiya a ƙafa tamkar wata mara galihu. Sai dai abin takaici, duk tsawon tafiyar da ta yi bata samu abin hawa ba. Hakan ya sa ta ja ta tsaya a saman titi don ba ko ina ta sani ba a garin Abuja, balle ta ce za ta koma gida a ƙafa. Tana nan tsaye saman titi tana jiran abin hawa har aka soma kiran sallar magariba. Hakan ya sa hankalin Isan ya yi matuƙar tashi don har ta fara tunanin ko kawai ta kira Aliyun kafin wani abu ya zo ya faru da ita. Sai dai zafin zuciya da takaicinsa ba za su bar ta ta yi hakan ba, sai kawai ta yanke hukunci ta kira abbanta ya zo ya tafi da ita. Tana tunanin kiran wayan abban nata ne ta ga motar Aliyu ta tsaya. Isan ta yi saurin juyawa ta ci gaba da tafiya, sai dai ina hakan nata bai samu ba, don tana ƙoƙarin shigewa Ali ya ja gabanta da mota tamkar zai buge ta. Hakan ya sa a dolenta ta tsaya tana kallon shi. Ali ne ya saurin buɗe ƙofar mota inda ya ja hannunta ya cusa ta a gaban mota tare da rufe murfin ƙofar. Isan kuwa a cikin mota kifa kanta ta yi, sannan ta ƙara fashewa da wani irin kukan baƙin ciki don ko ba ta buƙatar Ali ya ƙara shiga rayuwarta har abada, don aure ma ya riga ya fita daga ranta a halin yanzu. Bata san lokacin da suka isa gida ba, sai ji ta ya buɗe mota ya ci kuma hannunta ya yi cikin gida da ita. Saboda takaici bata iya dakatar da shi ba har sai da ta ji ya hankaɗa ta saman kujerun falon, ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana kallonta da wani irin yanayi mai ruɗarwa, inda ya ce da ita.
Gidan wa za ki tafi, kuma da kika fitarwa kika tambaya?
Wani dunkulallen takaici ne ya turnike Isan a wuya, ta kasa yin magana, don haka ta tallafa kanta da hannuwanta biyu ta ramtsa idanuwanta waɗanda ke ɗigar da ƙwalla. Abin da ya ƙara ƙular da Aliyun kenan ya ƙara fusata yana cewa,
Wai ba da ke nake magana ba, shi ne kika fita ban sani ba, kika ɗaga min hankali, na fita ina ta sintiri ina karaɗe unguwanni neman ki? Me yake nufi da hakan kenan, eh?
Har a lokacin Isan bata ɗago ba, balle ta kalle shi, wani irin baƙin ciki ne yake nukurkusar mata zuciya mara misaltuwa. Ali kuwa ya sukuti yana kallonta, ya ma rasa abin da zai ce mata saboda takaici. Don haka ya juya ransa a ɓace ya nufi ɓangarensa cike da baƙin ciki da takaici. Hakan ya sa ita ma ta miƙe ta nufi nata ɓangaren tana sharar ƙwalla. Yau kam ta ci kuka har sai da kanta ya soma ciwo, sana ta lallaɓa ta haye kan gadonta ta kwanta. Aiko wata irin masassara mai zafi ta sauko mata mai haɗa da rawar jiki, don ko sallar magariba da isha bata samu ta yi ba. Tana cikin wani yanayi na kunci ba kaɗan ba, ga zafin damuwa ga kuma zafin ciwo. Abubuwa sun mata yawa don shekarunta sun yi kaɗan da ba za su iya ɗaukar irin wannan nauyin ba. Don kuwa tana buƙatar samun farin ciki da auren Ali da ta yi, amma gashi ta kasa samun hakan. Kukan da Isan take ya ɗan lafa kaɗan, amma kuma ba wai kukan ne ba ta yi ba, don ta rage sautin kukan tana yin sa ne ƙasa-ƙasa. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin nata ya sa ta tsaya da kukan nata, amma ba tare ta iya koda motsi kaɗan ba. Ali ne ya ƙaraso cikin ɗakin kamar wani mara lafiya. Ya zauna saman bedside yana kallonta, babu alama ta ji shigowarsa, balantana ma ya sa ran za ta ɗago kai ta kalle shi. Tsawon wasu ‘yan daƙiƙu babu mai magana a falon har sai da Isan ta fara tunanin wanda ya shigo ɗin ya fita. Amma can sai ta ji muryarsa yana cewa,
Yanzu Isan, abin da kika kina ganin kin kyauta kenan, duk irin laifin da ne miki sai kuma ki fita ba tare da izini na ba eh? Yanzu kin san irin haƙƙina na da kika ɗauka kuwa, kin fita ba da sani na ba, kuma kin ɗaga mini hankali, wannan zunubin har ina za ki kai shi?
Ganin ta masa shiru ne babu alamar za ta tanka mishi yasa ya miƙe ya hau kan gadon tare da ture bargon da ta lulluɓa
yana cewa, kina ji na fa Isan, ki faɗa min laifin mene miki wanda ya sa kika yi ƙoƙarin horar da ni da irin wannan fushin.
Yana ƙoƙarin tallafo ta ne ya lura da yanayin rawar da jikinta ke yi, sai Ali ya yi saurin jawo ta jikinsa yana cewa,
Ya salam, Isan baki da lafiya dama?
Bai saurari abin da za ta ce ba, ya yi saurin zina hannun shi cikin aljihu ya ciro wayarsa yana kiran likita a ruɗe kamar zautacce. Yana gama wayar ya miƙe cikin rawar jiki ya nufi toilet ya ɗauko tawul da roba da ruwan faro mai sanyi ya jiƙa tawul ɗin, sannan ya nufi kan gadon ya janyo ta jikinsa haɗi da rage mata kayan jikinta, sannan ya fara danna mata tawul ɗin a goshinta. Tuni ya fara jera sannu ya fi a irga. Yana cikin haka ne likita ya zo, Ali kuwa ya ja wata doguwar riga ya sa mata har da ƙoƙarin ɗaura mata ɗan kwali, sannan yawa likitan izini ya shigo cikin ɗakin don ya duba ta. Da shigowarsa likita ya maza ya fito da kayan aiki inda ya fara zuba mata allurori, nan take bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai wurin ƙarfe 12 na dare, shi ma kuma yunwa ne da ƙishirwa suka tada ita lokaci guda. Tana buɗe ido ta gan shi zaune saman stool ya dafe fuskarsa da hannu biyu yana kallonta. Yana ganin ta miƙa ido ya saurin miƙewa ya nufi kan gadon yana cewa,
Isan sannu, me yake so in kawo miki yanzu?
Ruwa. Ta ba shi amsa da shaƙaƙƙiyar muryarta yayin da Ali ya yi saurin sakowa daga kan gadon ya nufi wurin bedside drawer ya haɗa mata ruwan ti mai kauri, sannan ya matsa jikin gado ya tada ita zaune ya kara mata filo a bayanta ya shiga bata ruwan shayin da kanshi. Har sai da ta shanye sannan ya tsare ta da idanuwa kafin ya ce da ita,
Na ƙaro miki ne Isan?
Isan ta yi saurin girgiza mishi kai alamar a'a, ya ɗanyi wani murmushi kafin ya ce,
Sai me yake so yanzu a kawo miki?
Isan ta limshe limsassun idanuwanta lokaci guda kafin ta ce, Babu komai, sallah nake son kuma yanzu na zo na yi. Mamaki ne ya kama ta da ta ga ya ɗanyi wani guntun murmushi da kwaikwayon maganar tata cikin salon da ta yi. Abin da ya sa Isan ta yi wata ‘yar dariya kenan irin ta marasa lafiya, da alama hakan ya mishi daɗi don shi ma dariyar yake yi sosai, sannan ya miƙe daga inda yake ya koma kan stool ɗin ya zauna. Kafin nan sai da ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwan wanka ya taimaka mata ta shiga, ta yi wanka ta yi alwala, fitowarta ke da wuya, ta ga har ya shimfiɗa mata sallaya ya ajiye mata hijabi kusa da ita. Don haka, Isan saman sallaya kawai ta nufa, ta saka hijabinta ta yi sallolinta ta gama, duk Ali na zaune a bakin gadon yana kallonta, har ta linke hijabin sai ta kuma rasa inda za ta nufa tunda ya yi kane-kane a kan gadon nata, don haka kunya ne ya kama ta, ta rasa ma inda za ta kwanta. Ganin haka, Ali ya haɗe wuri guda tare da kiran sunanta da wata raunanniyar murya. Isan ta ɗago kai kuma ta dube shi kaɗan kafin ta amsa masa. Sai da ya ɗanyi wani murmushi kafin ya ce da ita.
Ki ƙara so ki zo ki kwanta a wurin ki mana.
Shiru ta masa ba tare da ta ce da shi komai ba, don a ganinta inda yana zaune akan gadon ba za ta iya zuwa ta kwanta ba. Ali kuwa ya gyara zamansa ya miƙe ƙafafuwa a saman gadon da aka tanada don wurin ajiye ƙafafuwa. Sana ya ƙara sassauta muryarsa da cewa,
Isan, ƙara so mu yi magana.
Kamar ba za ta tashi ba don salon da yake maganar da shi yanzu ba salon da ya saba yin magana ba ne. Gashi kuma Isan ta riga ta ƙudurta a zuciyarta ba ta son ta ƙara ganinsa ko ta matso inda yake. Bata ankara ba sai ta ji haushin mutum a kusa da ita. Isan ta saurin ɗago kai tare da yunƙurin matsawa ta ji ya riƙo ta zuwa jikin shi.
Laifin me na yi miki? Kike fushi da ni Isan? Please ki faɗa min abin da na yi miki. Na roƙe ki.
Ni fa babu abin da kai mini. Isan ta faɗa sai Ali ya yi saurin ɗago fuskar ta yana kallon ƙwayar idanuwanta kafin ya ce da ita.
Babu komai amma ke ƙoƙarin guduwa ki bar ni?
Laifin daɗi ƙarewa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.